An maka gwamnatin Abba a kotu a kan rusau. Rigimar addini ta sa an yi kaca-kaca da sarkin waƙa.
Duk wani ɗan iska da yake zuwa ya ƙwace waya ko ya daɓa mutum wuƙa, to ya tabbatar cewa ba za a ƙyale shi ba.
Izala, Ƙadiriya, Tijjaniya, ina kake? Ba wanda yake jin daɗin abin nan da kuke yi.
Kai Naziru sarkin waƙar sarkin Kano, barka jin gaya maka da ba dan ma muna cin darajar kana tare da Sunusi Halifan Tijjaniya da sai ka ci durin uwarka.
Ka fito ka zagen ko ka gayan magana ko ka ce kaza ko ni ɗin banza, ba ni ka fara gayawa ba.
Tabbas duniya makwantar rikici, in ji Malam Bahaushe. Yau daga abu kaza ya faru, gobe sai ka ji wani daban ya faru, jibi ma sai ka ji wani ya ƙara faruwa. Haka dai za a ta tafiya har zuwa lokacin da za a naɗe duniyar ma gaba ɗaya, kowa ya kama gabansa. Daga nan ne ɗan wuta zai wuta, ɗan aljanna ya yi aljanna. Allah ka sa mu dace. Wata babbar ƙungiya a Kano ta maka Abba Gida Gida da gwamnatinsa a kotu akan batun rushe-rushe da Abban yake yi a Kano, inda suka nemi kotu ta sa Abba ya biya su maƙudan kuɗaɗe akan gurarensu da ya rushe musu. Sai dai tun kafin ma a je kotun, gwamnatin Abban ta kalubalanci wannan ƙungiya akan cewa mai yasa za su sa kuɗin su su sai guri ba bisa ka'ida ba, sannan kuma wani ɓatan basira ne zai sa su sai guri a hannun gwamnati, alhalin kuma sun san gurin nan ba mallakar gwamnati ba ne, halak malak, mallakar al'ummar jiha ne. To dai wannan yayi daidai da abin da Malam Bahaushe ke cewa kowa ya sirariya ya san za ta zubar da ruwa. Daga cikin waɗanda aka yi awon gaba da gurarensu a cikin wannan rusau da aka yi a Kano, akwai fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood kuma mai shirya bukukuwa, wato Malam Ibrahim Sharu Khan. Bari kuma ku ji daga bakinsa yanda aka yi awon gaba da wasu shaguna da ya kama.
Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ine masa fatan alheri. Allah sa wannan gwamnati adala, gwamnatin aiki, Allah sa ta fara ayyukanta a sa'a alfarma annabi. Ina yi gwamna fatan alheri Abba Kabir Yusuf tare da jagora Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ine masa fatan alheri da dukkan yan Kwankwasiya da dukkan yan uwana musulmi, musamman ma yan jihar Kano, ina kowa fatan alheri. Plaza nan da aka gina ta wacce aka gina akan Rescos bisa ka'ida ba, aka rushe ta. Na kama shago har guda biyu, 800,000, 400,000 na kama, sannan na biya kuɗin maintenance 100,000, 900,000. To a cikin shagon na sai kayan decoration, kayan fulawoyi da kayan fitilu da carpet saboda na miliyan 6 duka an kwashe. Kayan da na saya a Lagos da wanda na saya a Jidda duk an kwashe, kuma ga receipt ɗin da na biya kuɗin da na kama shagon, kuma shi manajan yanzu mun neme shi marasa, wannan kuma form ɗin su ne. To ina yau kowa fatan alheri a ƙarshen tafiyar gidan biki kamfanin mu, kuma muna da ma'aikata da yawa. To yanzu kuma wanda suka kwashe ganima sun kwashe kayan gaba ɗaya.
Ga waɗanda suke Kano za su ga yadda matasa suka dinga cin kasuwa a lokacin wannan rusau, inda kowa yake zuwa yana ɗiban kaya iya kaya yadda ransa yake so. Wasu suna faffasa gini suna ɗiban roduna, wasu kuma suna ɗiban balallika da dai sauran karikice. Sai dai daga baya jami'an tsaro sun ziyarci gurin, inda suka yi samame sim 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 suka dakawawa akan waɗannan matasa masu ɗiban ganima, har suka samu suka yi awon gaba da wasu daga cikinsu. To bayan dai wani lamari da ke faruwa a Kano, har yanzu Nasiru Gawuna ina nan akan bakarsa akan cewa ai allamfur Abba Gida Gida bai ci gwamnan Kano ba, don haka dole a shari'a a kuma bashi gwamnatinsa domin shine ya ci, a cewarsa. To a jiya Alhamis dai kotu ta fara zama akan wannan dambarwa, inda zaman da aka yi na jiya share fage ne, wato ba a shiga shari'ar ba gadan-gadan. An dai shirya komai na yadda za a fara shari'ar. Kuma su da jam'iyyar APC wato su Gawuna ba wai sun shigar da Abba Gida Gida ƙara kaɗai ba ne, a'a, har da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC, inda suke tuhumarta da yin rashin adalci akan bawa Abba Gida Gida nasarar cin zaɓe. Lauyan su Nasiru Gawuna wato Barista Abdullahi Adamu Fagge ya faɗa cewa wannan zaman shari'a da aka fara ya tabbatar da mutane cewa tabbas akwai shari'ar, domin wasu suna tunanin cewa ba a ma shigar da ƙarar ba kwata-kwata. Lauyan su Nasiru Gawuna wato Barista Abdullahi Adamu Fagge ya ce, maganar gaskiya yadda aka fara zaman na yau, kamar yadda kowa ya gani ya kuma ji, zama ne da ya yi mana kyau kuma zama ne da aka fara shi bisa nasara game da yadda al'amuran suke faruwa. Lauyan nasu Gawuna ya ƙara da cewa, mun tanadi dukkan takardun hujjojin da za mu gabatar wa kotun domin tabbatar da ƙorafinmu. Wato dai lauyan su Gawuna ya tabbatar da cewa a shirye suke 100% akan wannan shari'a.
Sai dai a ɓangaren lauyansa Abba Gida Gida, Barista Ibrahim Isa Wangida ya ce a shirye suke tsaf domin tunkarar duk wani abu da lauyansu Gawuna zai bijiro da shi a yayin wannan shari'a. Barista Ibrahim Isa Wangida, wato lauyansa Abba Gida Gida, ya ce, tun farkon da suka kawo ƙarar mun dube ta, mun kuma tunkare ta, mun kuma shigar da ƙorarrafin cewar tun farko ma bai kamata a ɓata lokaci wajen wannan shari'ar ba, saboda ita kanta kotun da aka shigar da ƙarar ma ba ta da hurumin sauraron ƙarar, domin wanda ya takara ma babu sunansa a kai. Lauyansa Abba Gida Gida ya ƙara da cewa kuma akwai ƙa'idoji da dama da aka saba a shigar da ƙarar, waɗanda idan aka yi la'akari da su ma bai kamata a ɓata lokaci akan shari'ar ba. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka yi a jihar Kano, wato Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, shine ya ayyana wanda ya lashe zaɓe a Kano, inda ya faɗa cewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, wato Abba Gida Gida, ya samu ƙuri'u kimanin 1,019,602. A yayin da shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u kimanin 890,705. To Allah da ya kyauta. A wani labarin namu kuma, fitaccen mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya sha zagi ta uwa ta uba, inda aka yi masa irin zagin da Bahaushe yake cewa zagin tsamar tsaki, kuma an yi masa haka ne saboda wata magana da yi da ta shafi addini. A kwanakin nan dai wata guguwa ce ta tashi a Najeriya a tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala, wadda kuma har yanzu guguwar bata gama lafawa ba. Rigimar kuma ta ɗauko asali ne akan zagin manyan malamai da shehunnai da kuma ci musu mutunci, inda ɗaya daga cikin 'yan Tijjaniya mai suna Abul Fatahi ya zazzagi malaman Izala waɗanda dukkansu Allah ya riga ya musu rasuwa, wato Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria. Ta ɓangaren 'yan Izala kuma akwai wani shi ma mai suna Baffa Hotoro, wanda kullum yake zagin manyan shehunan Tijjaniya irin su Sheikh Ahmad Tijjani, Sheikh Ibrahim Inyas da dai sauransu. To da farko dai hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya, wato DSS, ta yi ram da Baffa Hotoro akan zagin shehunan Tijjaniya. Bari kuma ku gan shi a ofishin DSS ɗin yadda yake ba da haƙuri, wato kafin mu ɗora a labarin.
Rahmatullahi barakatuh. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatuna. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal.
To bayan wannan shi ma malamin Tijjaniyyar mai zagin malaman Izala, wato Abul Fatahi, shi ma hukuma ta yi ram da shi, ga kuma shi ma lokacin da yake ba da haƙuri.
Assalamu ala rasulillah. Wannan takaitaccen bidiyo ne da nake gabatarwa insha Allah tabaraka ta'ala domin ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da ni na cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan entire family su gaba ɗaya.
To akan wannan rikita-rikita ne dai fitaccen mawaƙin Hausa Naziru M. Ahmad, wanda ake wa laƙabi da Naziru Sarkin Waƙa, ya fito yayin magana inda ya nuna fushin fusata akan lamarin, ga kuma abin da ya ce.
Abin da ya sa na yi magana shi ne waccan muna nan dai duk muna kallon abubuwan, kuma duk wanda yake da ilimi, yake da hankali da tunani, ko a wace ɗariƙa yake, Izala, Ƙadiriya, Tijjaniya, ina kake, ba wanda yake jin daɗin abin nan da kuke.
Kai Naziru sarkin waƙar sarkin Kano, to bari ka ji, sarkin waƙar tsohon sarkin Kano, bari ka jin gaya maka, da ba dan ma muna cin darajar kana tare da Sunusi Halifan Tijjaniya da sai ka ci durin uwarka. Duk wanda ya kuskura a cikin Kannywood ya sa mana baki game da lamarin, da mu bi shi mu take su dan babansa, ba wanda muke jin tsoro, ka kama kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.